Ce ke?
Maman Taron.
Oh, da Allah shigo shigo shigo.
Na gode.
Daga waje zauna. Manju ta gaya min cewa za ta kawo Caran ya haɗu da ni.
Na zo kafin su zo ne saboda tsoro.
Tsoro kuma?
Ba wani abu ba ne. In ka fahimce shi, sukarinka da hantarka za su zauna lafiya. Jininka kuma ma ba zai hau ba.
Idan kuma na gagara fahimta fa?
To sai dai ka sai da motarka, ka sai motar asibiti. Abin da nake nufi, idan yana tafiya a miƙe, mukan ɗauka ya taɓu ne. Idan ya yi magana ta jarumta, ranmu yakan ɓaci. Kuma bayan nan haƙurinsa kaɗan ne. Kalamai biyu kawai yake ji, zai yi hantara.
Idan aka ƙara na uku fa?
Wani sa'in ma, ya yi mazga.
To akwai kuma halaye masu kyau na ɗanki da zaki gaya min?
Zai kula da mahaifiyarsa kamar ‘yarsa, matarsa kuma kamar mahaifiyarsa.
To kenan ba zai ga kowa a yadda yake ba?
Idan gatsalinka ya wuce kima, ba ruwan shi da surkuntaka. Ka sa wannan a ranka. Ina gaya maka ne domin kanka.
Manju, kin fa san ni fa ɗan keke da keke ne.
Kai dai dan Allah ka tsaya ka ji. Kai dai kawai kwaɗe da shi, kada ka ja wata magana. Kawai ka gama ka tafi, ka gane? Ya kuma na ganki a nan, surkata?
Sadaka kuma?
Domin da yau babanki bayani akan Caran.
Kai shiru.
Ki shiru kawai ki zo. Mama, wai komai kika gaya masa? Masaniya kika bashi ko kuma kashe da kika masa? Ƙarin haske ta bani a kanka. Kawu, ban san me suka ce maka a kaina ba, amma yadda ka ɗauke ni ya fi muhimmanci. A kalaman ‘yata na gane soyayyarta a gare ka. A kalaman mahaifiyarka kuma na gane ƙarfin gwiwarta a kanka. Ƙarin me nake buƙata kuma kafin da soka? Manju. Manju ba nauyi ta bace, rayuwa ta ce. Yanzu ta zama taka kuma. Ka kula da ita. Na gode.